To fa, assalamu alaikum. Jirgi ya tashi daga ƙasar Libya zuwa Nijar. Mahukuntan ƙasar Nijar sun hana wannan jirgi sauka a ƙasar Nijar. Duk da ya zan cewa waɗannan fasaje da aka ɗauko a cikin waɗannan jirgin 'yan Nijar ne, haifaffin ƙasar ne, amma mahukuntan ƙasar Nijar sun yi biris, sun tilasta wa waɗannan direbobin jirgin komawa a ƙasar Libya domin aje a ajiye waɗannan fasaje. Haka ko waɗannan direbobin suka yi, suka juyo da wannan jirgin ba tare da sun sauka ba a cikin ƙasar Nijar, suka dawo da su a ƙasar Libya. Wannan al'amari ya faru ne a shekaran jiya. Shin wai menene yake faruwa ɓangaren abin da ya shafi tashin jirgi daga Libya zuwa ƙasar Nijar? Idan ban manta ba, wannan shine karo na biyu da waɗannan al'amura suka taɓa faruwa. To babban abin da jama'a suke tambaya shine kamar haka cewa, shin wai matsalan da ta faru ne ɓangaren cewa Mahmud Salah dan an kama shi, ƙasar Libya ta kama shi, ya zan ɗan ta'addan da Nijar take nema ruwa a jallo, Libya ta sake shi, shine yasa Nijar ta ɗauki irin wannan mataki ta hana duk wani abin da ya shafi Libya ya shigo a ƙasar Nijar, ko kuma menene? Akwai ayoyin tambaya da dama waɗanda 'yan ƙasa suke buƙatan amsan su ga waɗanda za su zo su ba da wannan bayani. Don haka ku kashe kunnen ku, ku saurari wannan bayanin da zan mana insha Allah. Amma kafin mu fara wannan bayanin jama'a, mu yi wa ƙasar mu Nijar addu'a, Allah ya bata zaman lafiya mai ɗorewa da kuma kwanciyar hankali a kowane lokaci. Muna fatan 'yan Nijar maza da mata, yara da manya, a duk inda muke a cikin faɗin duniya, Allah ya kare mu ya kuma ba mu kwanciyar hankali. Allah ya karɓi ibadunmu na wannan watan azumin Ramadan da muke nan muna ta fuskanta. Allah ya taimake mu. Kafin nan jama'a, za mu yi bayani na abin da ya shafi ƙungiya ta AES, Alliance d'États du Sahel. AES ƙungiya ce wadda ta haɗa da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Inda a yau ne landi 3 ga watan Maris shekara ta 2025 aka zo aka yi bikin rataye waɗannan darafuffuka a dukkanin fadodin shugabannin nan waɗannan ƙasashe guda uku, Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar. Kamar yadda kuke gani, ga na ƙasar Nijar nan, ga a lokacin da aka zo aka yi bikin rataya wannan darafon ne wanda yake ƙara tabbatar da cewa waɗannan ƙasashe suna daga cikin wannan ƙungiya ta AES. Don haka ƙungiyar AES ta riga da ta tabbata ta kuma kafu tun daga tutan ƙasar nan an riga da an fidda. Idan muka waiwaya a ƙasar Burkina Faso, kamar yadda kuke gani, mahukuntan ƙasar su ma a fadar shugaban ƙasar cewa da Ibrahim Kaftan Ibrahim Traore, su ma sun zo sun ɗora wannan tuta, sun mai kuma duk abin da dai za su yi. Idan muka juya muka je a ƙasar Mali, wacce ita ce president ɗin ƙungiyar AES yake, shi ma dai sun zo sun ɗora, sun kuma yi wannan biki, sun kuma yi addu'a. A cikin wannan tsarin da aka yi na bikin da aka zo aka rataye waɗannan darafo na ƙungiyar AES a dukkanin fadodin shugabannin nan ƙasa, an gayyato ƙungiyoyin fararen hula, an gayyato duk wasu masu ruwa da tsaki cikin ɓangaren abin da shafi harkan ƙasa, malumai, sarakan gargajiya da dai sauransu, domin su shaida su tabbatar da cewa wannan abin an yi shi ne bisa ƙa'ida, domin kowace ƙasa ta san cewa waɗanga ƙasashe su ma suna da tasu alƙibla. Idan muka waiwaya baya ɓangaren abin da ya shafi kishiyar ƙasashen AES, Mali, Niger da kuma Burkina Faso, cewa da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO, ga ta kamar yadda kuke gani, wannan ƙungiya kanta ya riga da ya rabu, al'amura sai dai a ce lakamtu sun malakamtu. Akwai wani shugaban ƙasa na wata ƙasa da ake cewa Guinea idan ban manta ba, mandashi ta ƙare, yana daga cikin waɗannan shugabin ne a wancan lokaci da aka yi juyin mulki a cikin waɗannan ƙasashe namu, na yana goyon bayan a zo a hari na ganin cewa an tabbatar da dimokuraɗiyya a cikin waɗannan ƙasashe namu. To yau shi kuma da mandashi ta ƙare tun watan jiya da wuce, amma ya zo ya shirya zaɓe a cikin ƙasar shi ya ƙi ya yarda a shirya zaɓe, inda wannan al'amarin ya taka ma doka ta ƙungiyar CEDEAO, inda ƙungiyar CEDEAO ta haɗa wata tawaga ta musamman domin a je ƙasar shi a tattauna da shi, a yi magana da shi, domin a san lokacin da za a shirya wannan zaɓe. Kai tsaye ku nuna ɓacin ran shi, inda ya ba su awa 24 da su fita daga cikin ƙasar shi, ya kore su. Alamu sun nuna cewa dai ƙungiyar CEDEAO kanta ya riga da ya rabu, inda mu kuma da 'yan ƙungiyar AES muke farin ciki da ƙara haɗa kanmu da kuma soyayya da muke junanmu. Don haka muna fatan idan Allah zai shirye da su, Allah ya shirye da su. Muna fatan Allah ya ba ƙasashenmu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Bari in dawo bisa bayanin da kowa ya kagu ya jiya ɓangaren abin da ya shafi jirgi. Jama'a, duk abin da baka da ilimi akan shi ba, idan ka ce zaka zo kai magana akan shi, to tabbas ɗayan biyu ne: ko ka faɗi ba daidai ba, ko kuma ka yi abin da ake cewa ra'ayinka, ma'ana son taka zuciya. Don haka abin da zan faɗa shine kamar haka, magana biyu ko guda uku ɓangaren abin da ya shafi jirgi. Na farko, abin da muke zargi akan shi shine kamar haka. Na farko, ba abin mamaki na ba dan Nijar ta hana wannan jirgi ya sauka a ƙasar Nijar.
Za cewa akwai wasu sharuɗɗuka da kuma dokoki da ya kamata a ce duk jirgi idan zai sauka a wata ƙasa ya bi, ya zan wannan jirgin bai bi ba. Mun sha gani cewa waɗannan 'yan kamishin, ku yi hankuri, akwai da dama waɗanda ba su da komai in ba son zuciya ba da kuma son kuɗi, su ga dai su dai sun karɓi kuɗinka sun tura ka, duk abin da zai faru gare ka matsala ka ce, ba su damu ba. To ba abin mamaki na bai zan akwai wata doka wacce ba su bi ba na ganin tashin wannan jirgin ya je a Nijar, ko kuma da ya zan ƙasar Nijar ba ta da masaniya game da wannan jirgin. Sai kuma magana na gaba, ba abin mamaki ba ne ba ƙasar Nijar ta hana wannan jirgi ya sauka saboda sha'anin tsaro. Idan ba mu ta manta ba, a kwanakin baya an fito da wata doka cewa duk wani da zai shigowa a Nijar ya zama dole ne a san wane ne, a ina za shi, wurin wa ya zo, me ya zo yi, ko wane ne, ko daga ina ka fito. Kenan ba abun mamaki ba ne ba ya zan bisa wannan doka ce ƙasar Nijar ta hana waɗannan mutane su je su sauka a cikin wannan ƙasa har da suna da laissez-passer. Ba abun mamaki ne ba ba a gabatar ma gwamnati da waɗannan takardu ba. Su waɗannan 'yan kamiso sun yi wuji-wuji dai sun karɓi kuɗin ku domin su ga sun tura ku ƙasar ku, ita kuma da ta ƙi karɓuwan ku. Idan ba mu manta ba, shekarun baya ma da suka wuce irin haka ta faru, da aka zo aka bincika aka gane kuma laifi ma na 'yan kamisho ne. Sannan kuma bugu da ƙari, akwai wani kishin kishin din wata magana da na ji, bani da tabbaci akan ta. An ce lokacin da aka yi rijista aka tura ma Nijar cewa akwai jirgi mai ƙirar kaza, babban jirgi ne, lambar shi kaza, lambar shi kaza, zai zo a Nijar misalin ƙarfe kaza a kuma rana kaza. Da aka tashi ɗauka kuma sai aka ɗauki ƙaramin jirgi aka sa al'umma, kuma wanda jirgin din lambar shi ba irin wadda aka tura ma al'ummar Nijar bace ba. Dole hukumomin ƙasar Nijar su kuma da su ce wanga jirgi ba zai sauka a ƙasata ba saboda bani da masaniya akan shi ba. Gashi muna da makiya ta kowane ɓangare. Dan haka jama'a, mu kyautata ma hukumomin mu tsaro, mu sorry, dan haka jama'a, mu kyautata ma hukumomin mu zato, kar mu zo mu zarge su ko kuma mu yi ta zagin su bisa abin da ba mu da masaniya akai ba. Amma ina da tabbacin akan wanga magana shine cewa duk aje a dawo, waɗannan 'yan kamisho akwai laifi a ƙarƙashin su. Ƙasar Nijar idan an bi doka za ta yi aiki da doka, dan ƙasa ce mai doka. Vive le Niger! 'Yan kamisho, muna muku nasiha da ku ji tsoron Allah. Ba amsar kuɗin jama'a shi kaɗaɗe ne ya kamata a kusa kusa gaban ku ba. Idan za ku yi aiki, ku yi aiki domin Allah, kuma ku yi aiki domin 'yan ƙasar ku don su moru kuma ku mori da waɗannan al'amura. Jama'a, in Allah ya so ya yarda, ni Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah zan shiga da fice iyayina na ganin cewa idan za a samo muku hanya wacce wani wuri waɗanda suke harka na jirage suna ɗaukar mutane tsakani da Allah ba tare da cuta ba, in Allah ya so ya yarda zan zo in kawo muku bayani, in aza muku lamba gashi kamar haka. Sannan kuma jama'a, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya na yi magana ɓangaren abin da shafi mota, wanda tun zuwa na farko ma ba a samu yi ba, aka samu matsala. Daga nan ban sake dawowa ba ne muku bidiyo na ce muku ga mota ba, saboda ni duk abin da babu gaskiya sai rashin gaskiya a cikin shi, ni ba na goyon bayan shi, ba na tafiya da irin wannan al'amari. Don haka ƴan uwana ƴan Nijar mazauna ƙasar Libya, ku tsumaye naku Al'amin Ali dan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yawo. Vive le Niger!